Wannan fa ba fim bane, domin a halin yanzu ƙasar China ta tayarwa da duniya hankali bacin da suka fara sakar motoci masu tashi. Lokacin yaran ku fa an fara ba waɗannan motocin license kuma sun ma fara tashi. Motocin kala-kala ne, amma kamar ta gani wannan fa wajen zama guda biyu ne da ita, ko ba ka za ka tuka ta ba, da kanta tashi da kanta ta kai inda ta kai ta ajiye ka. Mutanen gari da yawa na maraba da wannan motar domin na farko ta baka dama ka ga gari ta sama, ga ko ina, sannan kuma bugu da ƙari ba abin da ya haɗa ka da go-slow ko traffic, za ta kai inda kake so ka je a lokaci kankani. Ba fa iyaka na ƙasar China ta tsaya ba, a halin yanzu ƙasar China ce ke jagoranta, wato a matsayi na gaba a cikin ƙasashen da tafi kowace ƙasashe yin electric vehicles, wato motoci masu amfani da batiri. A shekarar 2024 kaɗai sun sayar da motoci masu amfani da batiri kimanin miliyan 1.300. Kai, har yanzu magana da nake gaya muku fa akwai a China kai motocin da suke tuƙa kansu da kansu, kamar wace gani ba mai tuƙa su, da kansu za su kai ka inda su kai ka su ajiye ka. To mu koma maganar motar da suka kira mai tashi sama. Kamar da kowane technology yake da muhimmanci fa, wannan motar fa akwai rashin muhimmancin ta. Na farko, idan suka yi yawa a sama akwai yiwuwar za a iya yin haɗari. Sannan na biyu, idan aka yi haɗari ko wani abin ya lalace a sama fa ka faɗo fa zai wuya kai rai. Idan aka ci nasara kai rai fa za ka iya faɗowa a gurguje. Sannan na uku, leƙen asiri. Musamman waɗanda gidansu babu rufi ko kuma babu rufi a banɗakin su, idan wannan motar ta wuce saman gidanka fa ta hango ka baka siri ba. Ta ɓangaren wasu Turawan fa suna ganin cewa fa wannan ba wani technology bane ba, kawai helicopter ne fa aka sa masa wasu abubuwan. Kuma sannan suka buƙaci ƙasar China su daina kiran shi da mota fa, su kira shi da helicopter kawai. Babu mamakin fa shine a halin yanzu kamfanin ƙasar China na BYD mai yin electric vehicles fa ya doke Tesla. Amma babban abin tambaya a nan shine, shin zaka ko zaki iya hawa mota mai tashi sama ta ƙasar China? Sannan kada ku manta fa ita da kanta da kanta take tuƙa kanta babu driver. Ku gaya mun gaskiya a comment section. Magana akan yin motoci masu amfani da batiri fa, ƙasar China ta yi wa ƙasar America fintinkau, kamar ta gani fa sun sai da miliyan 8, su kuma sun sai da miliyan 1. Gashi nan wannan kenan ko, sannan sama doke Germany. A da can in kana maganar motoci fa zaka sako Germany domin sun iya motoci, zaka sako Faransa, zaka sako America da UK, amma yanzu ƙasar China ta doke su. Amma magana ta gaskiya domin Allah, ko muna so kowa masu son gaskiya guda ɗaya ce. Su ƙasar China za su in kana zaka alal misali zaka saka kuɗi kai mota mai tsada, alal misali kamar su G-Wagon, BMW, kai su mai tsada. Ƙasar China suka tashi za su yi ta fa za su yi komai komai irin taka, amma ba ta kai taka quality ba, kuma tasu za ta fi taka arha. Shi sa ko a ƙasar Najeriya abin da ya fi ƙaurin suna aka ce maka wani jabi ɗan China ne, za a ce maka wani ɗan China ne, mun san da cewa abu ne mara ƙarko. To abin da ke faruwa kenan, kai zaka sha wahala, kamar alal misali kai karatu ka je ka ci jarrabawa, ka ci jarabawa lafiya ƙalau, wani sai ya ɗauki ya sata ansa kuma ya zo ya fi ka cin maki. Well, in general dai waɗannan kamfanonuwa na motoci masu tashi na ƙasar China fa ba wai na mutane motoci ba, mutane za a dinga siyowa motocin nan ba, motocin da za a dinga haya da su. Na haya ne kamar ta gani, ba motoci ne da a ce wai na masu kuɗi su siya ba ko talakawa su zauna a gida, na taxi ne, kamar da za ka yi order Uber ko ka ɗauki Bolt daga gida zai ɗauke ka inda ka je, su ma fa ka ɗauka ka inda su je. Sai kuma akwai TV a cikin motar wanda in kana so kai kallo kuma gashi za ka kalli gari ka ga towers, sannan kuma ba wai can sama tana flying ba, can tsiri da yawa kuma ta iya bi ta saman ruwa. Kamar gani an fara testing ana gwada shi nan, kamar Laraba kun su da son abubuwa mai tsada.